Idan za a ce an ciyo bashi, to sai a ce me za a yi da su? Duk basussukan da aka ciyo da, me aka yi da su? Man ma da muke da shi, an ce 95% an sace ko sacewa ake yi, tunda ba ce an daina ba. Me aka yi wa waɗanda suke ɓarayin? An ba fito an bayyana su da wani da wani? An ce ne kawai jigajigan gwamnati da sojoji da 'yan sanda. To amma a gaya mana su waye mana, kuma a gaya mana hukuncin za a yi musu. Kamar yadda ce a fara irin abubuwan da aka yi a Singapore, har Allah suka tsinci kansu a halin da suke ciki yanzu, maimakon irin wancan corruption ɗin da suke ciki a da, kusan kwatankwacin irin na Najeriya. Saboda haka magana ce na cewa ba a ciyo bashi sai an tabbatar abin da za a yi da bashin nan zai zo i biya bashin. To an zo muna sai da mai tun daga kan ganga miliyan 2, 3, 5, kusan 10 ko fiye. Allah kaɗai ya san adadin man da ake fitar da shi daga Najeriya. Ba wani shugaban ƙasa, kowaye shi mai rai, da zai gaya min cewa ya san adadin wato gangan gurɓataccen mai da ake fitar da shi a Najeriya a kullum, kowaye shi. Duk wanda ya gaya wannan ce ƙarya yake, kowaye shi, kuma na faɗa ma tun yanzu.
Kai tsaye mu je na batu na ƙarshe, Alhaji. Baya bayan nan ga Bankin Duniya ya ba wa Najeriya bashin dala biliyan 1.5, wanda kamar yadda binciken wata babbar kafar yaɗa labarai a nan Najeriya ya tabbatar cewa sai da Najeriya ta cika ƙa'idar cire tallafin man fetur sannan har ta cika ƙa'idar karɓar wancan bashi daga Bankin Duniya, baya ga ƙoƙarin da ake na yanzu na yin garambawul ga dokar harajin ƙasar. Shin ka jima kana faɗan wannan lamari a baya, wace taza da tsifa za ka yi dangane da wannan lamari, duba da ga maganar taka ta tabbata a wannan gaɓa?
To, wato duk da ka sani a matsayin ta nasar, tunda masu sauraro wannan abu zai zama documentary ne. Kowa da ya san Abdulkarim Ɗayyabu, ni kenan. Na yi shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano shekara kusan 40 da wani abu baya. Kuma duk duniyar nan ba inda ban karaɗa ba daidai gwargwado. Allah kaɗai san iya ƙasashen da na je a duniya. Don wasu ƙasashen ma na manta na je su. Kuma Allah kaɗai san shekarun da na kai shekara fiye da 30 ban taɓa yin wata 6 a Najeriya ba. Ina tsakanin duniya, wata ƙasa da wata ƙasa. In ma ina Najeriya, 'yan watannin da na kasance a Najeriya, to ba kuma a guri ɗaya ba. Ina wasu jihohi, ina ganin abin da ke faruwa a wasu jihohi. Kuma na sha faɗa cewa a da lokacin da nake ganiya ta muke ganiyar kasuwancin da masana'antun da ma'adan da ayyukan noma, ba wani mai mulki da ya isa a yi kasafin kuɗi sai da wakilcinmu. Kuma a nan Najeriya ta Arewa aka ɗora min nauyi a lokacin su Shehu Musa Yar'adua shi ne mataimakin shugaban ƙasa, a ofishinsa ake yin tattaunawa. Hatta na taɓa gaya muku cewa wata ran ina wato Far East, na je su Japan, India, Hong Kong, China, duk Singapore da nake gaya muku, da sakatare ɗinmu na can ba muka rinka tsatsara duk irin contribution ɗin za mu bayar don fi protecting ɗin interest ɗin 'yan kasuwanmu da masu masana'antunmu da masu haƙo ma'adananmu da masu aikin nomanmu, wanda suka samu a gaba muke shugabantar su akan yau irin waɗannan wakilci a gwamnatance da sauran mu'amalar tsakaninsu da ƙasashen duniya. Saboda haka wato abin da nake jawo hankalin mutane su yadda su gane cewa babu wani abu da zaka kira tallafin mai a Najeriya, tunda Allah ya arzuta Najeriya da mai. Man nan ko ba na uban kowa ba ne, na kowa da kowa ne, na dukkan ɗan Najeriya ne. Yanzu a ce a gidanka ka an haƙa rijiya, kana ɗan gidan, a ce bacin sai ka siya, kuma sai a ce a'a, ba ma wai a gidan zaka siya ba, sai an fitar da shi sannan a dawo da shi, sannan kuma ka siya da tsada na fitarwa da dawowa da gurin surkular ra'ayi, ko ma a sa maka wani abu da baka san me zai maka ba. To kuma muna da matatun mai guda huɗu, dan me ba za su yi aiki ba?
Ai sun lalace, Alhaji.
An duk suka lalace, Allah kaɗai san biliyan an kashe musu, biliyoyin da suka kuɗin da za a ranto, amma ba su gyaru ba, kuma ana biyan ma'aikatan gurin. To saboda ka duk irin wannan, kuma sannan misali ai ga wata an yi yanzu, kuma daidai da masu harkokin mai, wato masu ma'amala da mai, masu shigo da mai ɗin da suke shigowa, inda kishi In gwamnatin kuma ta damu cewa gwamnatin ƙasar take so da mutanen ƙasar take so, tsoron Allah take yi, tausayin bayan Allah take ji, da sai a ce su su yi kuɗi kuɗi su kafa matatun man, maimakon su shigo da su su haƙa a nan, a haƙo musu a nan, su tace a nan, su siyar a nan. Alabashi in ya yaya sai a yi abin da aka riƙa tun a jamhuriya ta farko da muke noman gyaɗa da auduga da fata da kirgi da ƙaro da ƙwara da dukkan wato abubuwa na albarkatun ƙasa muke kaiwa ake sayarwa, ake samun kuɗin musaya, ƙari a kan abin da yake akwai na shauran abubuwa iri daban-daban. Saboda haka ya kamata yanzu masu hankali cikin mutum da na sha cewa duk lalace duniya ba rasa na Allah. Ko ba za a ce duk gaba da ba mu da hankali, ko ba mu san abin da muke yi ba, ko kuma ba mu da tausayin bayan Allah, ko kuma ba tsoron Allah. Saboda haka I for one na ba da kaina akan tsoron Allah. Na yi imanin duk mai mulkin da ka sani aka taɓa yi a Najeriya bayan Murtala, ba wanda ya fi Abdulkarim Ɗayyabu san Najeriya da san mutanen Najeriya da tsoron Allah akan abin da yake faruwa da tausayin bayan Allah akan abin da yake faruwa. In ba haka ba, izo gani a jarraba.
Kar su ce ka so kanka da yawa fa.
To ai Allah ne ya so ni. In Allah ya so ni sai in ki san kaina? Ni ba ɓarawo ba ne, ni ba maye ba ne, ni ba fajiri ba ne, ni ba ɗan ƙungiya asiri ba ne. Kuma mutanen sun sa mu a gaba, sun so sa sosai sun halaka mu. Kuma na gaya maka akan abu uku Allah ya halatta a yi jihadi. Idan aka zo aka ce za a hana ka bautar Allah, jihadi ya kama ka. In ka kashe ka yi jihadi, an kashe ka yi shahada. In aka ce za a hana ka haƙƙinka na zaman ka ɗan ƙasa, wanda Allah ce duk ƙasar da ya halitta komai ya mutane cikinta ya tanadi abin da kowa da kowa yake buƙata ya kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. To in aka zalunce ka, aka zalunce ka, ana neman sai ka mutu, ai kaga za ka tashi tsaye ka ce an baka haƙƙinka. In an kashe ka akan wannan, ka yi shahada. In kai ne ka kashe a ƙoƙarin ka kare kanka da rayuwarka, kai jihadi. Haka in an zo an ce za a tirsasa ka a yi fajirci da kai, ko a yi da uwarka ko ɗanka ko ƙaninka ko wanka ko ƴarka ko matarka, kaga jihadi ya kama ku. In kuka yi ƙoƙarin ku hana a yi fajirci nan da ku, in aka kashe kun yi shahada, in kuka kashe kun yi jihadi. Saboda haka magana ce na cewa tilan mu faɗakar da mutanen nan idan ba sani ba, tunda mutane ga irin masu mulkin na ga irin gwamna da kace na Edo, to irin haka za mu zuba ido duk abubuwa su tafiya ta ci barkatai, ba mu san ma ina muke zuwa ba, ba abin da muke yi. Saboda haka magana ce kamar ce maka wannan abu zai zama kamar documentary. Idan za a ce an ciyo bashi, to sai a ce me za a yi da su? Duk basussukan da aka ciyo da, me aka yi da su? Man ma da muke da shi an ce 95% an sace ko sacewa ake yi, tunda ba ce an daina ba. Me aka yi wa waɗanda suke ɓarayin? An ba fito an bayyana su da wani da wani? An ce ne kawai jigajigan gwamnati da sojoji da 'yan sanda. To amma a gaya mana su waye mana, kuma a gaya mana hukuncin za a yi musu. Kamar yadda ce a fara irin abubuwan da aka yi a Singapore, har Allah suka tsinci kansu a halin da suke ciki yanzu, maimakon irin wancan corruption ɗin da suke ciki a da kusan kwatankwacin irin na Najeriya. Saboda haka magana ce na cewa ba a ciyo bashi sai an tabbatar abin da za a yi da bashin nan zai zo i biya bashin. To an zo muna sai da mai tun daga kan ganga miliyan 2, 3, 5, kusan 10 ko fiye. Allah kaɗai ya san adadin man da ake fitar da shi daga Najeriya. Ba wani shugaban ƙasa kowaye shi mai rai da zai gaya min cewa ya san adadin wato gaggan gurɓataccen mai da ake fitar da shi a Najeriya a kullum, kowaye shi. Duk wanda ya gaya wannan ce ƙarya yake, kowaye shi. Kuma na faɗa ma tun yanzu, duk wanda ya ce zai faɗa ƙarya yake. To kuma aka zo ana sai kadarorin gwamnati, aka zo kuma a ce za a ciyo bashi. Kuma muna cikin irin wannan yanayi na tsiya da talauci da matsi da duk irin abin da ka sani wanda yake bai kamata a ce wanda Allah ya halitta a ƙasa irin wannan yana ciki ba. To a zo a ce misali farkon farawa ana zargin shugaban ƙasa zai jirgin sama, ya je da jirgin ruwa ba na Najeriya ba, nawa zai yawace da yawace. Kuma kamar yadda taɓa faɗa, a Ingila da muka fara zama a ƙarƙashin mulkinsu a matsayin wato masu mulkin mallaka, har yanzu prime minister ɗinsu duk inda za shi a jirgin haya ke zuwa, ba shi da jirgi nasa. Amma a nan Najeriya tun a lokacin Shagari, Senate President Joseph Bowes aka ce ya siyi jirgin sama don kansa, wato don ofishinsa.
Ba a tashi shi kansa shugaban ƙasa Shehu Shagari bai tashi sani ba sai lokacin da aka kawo masa takarda wanda ya sa hannu a canja daga naira zuwa dala a biya kuɗin jirgin. To abubuwan suka tattawa a yanzu. Yanzu Allah ya kamata a ce wannan ci gaba muke samu. In an yi wancan akan wancan fa aka yi masa juyin mulki. To kuma so muke sai an ta juyin mulki, kuma kamar ni nake ga maka ni sha wasu mulkin soja ne, ba na son a ga mulkin soja. Sai kuma a zo a ce duk abin nan sai an ƙure. Saboda haka abin da nake kirawo hankalin masu hankali a cikin masu mulkin nan, tunda kamar ne da nake tabbatar cewa na yi imani duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Wato lokaci ya yi da bacin malaman addini, musamman Ahlus Sunna wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, wanda suke so su yi koyi da Annabi da sahabbansa, su zo su jawo hankulan masu mulkin nan a ga cewa wani jaraba ce Allah yi mana aka yadda a ce a ƙasan nan wanda mun kai dai quite alright 70 wani abu bisa ɗari musulmi, 70 da wani abu bisa ɗari musulmi. Kuma ake ta ƙoƙarin wada kullum za a yi shugabanci sai an haɗa musulmi da kirista sannan za a yi zaɓe. To aka zo wannan kara aka ce musulmi da musulmi. To kaga sai an samu dama, Allah ne ya buɗa mana ƙofa a zo a yi kuma gwamnatin musulunci da musulunci, a zo a yi kowane irin abu na shari'ar musulunci a musulunci, a yi kowane abu na mu'amalar musulunci a musulunci, a yi duk wani abu da za a yi na rayuwa a musulunci kuma a musulunci. Duk wata ƙasa da ake so ta zo ta yi wani abu don ka kafa kamfani a Najeriya, kamar na gaya maka na yi shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. To haƙƙin abin da ke akwai na gwamnati a ƙasar nan shine ba wai ƙasar ce ta zo ta kafa masana'anta a nan ba. Tun da lokacin da aka sami liberal, aka sami wato kasuwanci ga hannun 'yan ƙasa, ya kasuwanci ya koma hannun 'yan ƙasa, ai duk manyan kamfanonukan da muka sani na turawan dama ai sun tashi. CUAC, UTC, Jahun, Leventis, CFAO, PZ, Gottschalk da duk iri irin su, ai duk sun tashi. Sai kuma dawo yanzu mu dawo da bare bana ko ma bare wancan. To saboda haka abin da yake akwai shine shi a tsarin mulki na kundin tsarin mulkin ma da ake bi kafin koma na Allah tsantsa a tsarkake. Duk inda shugaba za shi yi mu'amala da kowace ƙasa sai ya tafi da 'yan kasuwa ƙasa, in dai abu ya shafi tattalin arziki. Wanda za a je a yi alaƙa da 'yan kasuwar su can da 'yan kasuwar su nan. Haka kowane shugaban ƙasa kamar in zai zo Najeriya da tawagar 'yan kasuwar su suke zuwa. Ya kasance su haɗu da 'yan kasuwan nan. Ba wai masu mulki na zama 'yan kasuwa ba, ba masu yin dokoki na zama 'yan kasuwa ba, ba masu zartarwa na zama 'yan kasuwa ba, ba wai hukumar shari'a ce wato alƙalai zama 'yan kasuwa ba, ba wai waɗansu iyalin shugabannin ƙasa ne ya zama 'yan kasuwa ba. A'a, asalin 'yan kasuwa wanda suke na halaliyar halal, wanda suka taso iyaye da kakanni, kamar ina sha gaya maka daidai sana'o'inmu na hannu irin rini, jima, ƙira, saƙa, noma, kiwo, duk abubuwan nan ba za mu ce za a zo a kawo waɗansu su yi mana ba. Kamar yadda taɓa kwatanta muku labarin cewa lokacin da Shagari aka masa juyin mulki, Buhari ya hau, izo ita babu kuɗin da za a yi komai a Najeriya, hatta abinci babu abinci, babu kuɗin sayan abinci. Ya kasance wanda tudu da gangare shi aka ce wa ya gayyato Indiyawa, saboda an san tarihin noma, za su zo su rinka yin noma a ba su 80% na harkar noman Najeriya kacokar gaba ɗaya, a bai wa Najeriya kashi 20. Aka zo aka yi ta ƙoƙarin yadda wai don a wadata Najeriya da abinci. A wannan gaba, daidai lokacin da ke gane shugabancin da ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, sai ɗalibai na nan Bayero University na wancan lokaci, ana maka zancen 1984 ne, suka zo suka neme ni, suka same ni, suka ce, "Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kai ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta wannan jiha mai albarka ta Kano. Ga wani sabon tsari, wani policy da aka ce wai shugaban ƙasa na soja ya zo da shi. Za a gayyato Indiyawa a ba su 80% na harkar noma don a wadata ƙasa da abinci. A matsayinka Na shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da harkar noma ta jihar Kano. An ce harkar noma, wato naman kowane nau'i na abinci da na dabbobi da na tsuntsaye. Ya kasance suka ce lallai in zo in ba su abin da ke akwai wato alfanun wannan ga 'yan Najeriya.
Ko akasin haka.
Ko kuma me ne, in zo in ba su, su suna so su ga akwai alfanu, tunda an ce shugaban ƙasa ne izo kuma a sojance. Na zo na rinka bin gurare iri daban-daban, tun daga practical manoman har zuwa wato theorist, wato theoretical abubuwa wanda yake a rubuce a kunshe na ko ina a duniya, musamman abin da shafi Najeriya a jami'o'i daban-daban. Na zo na coming up da paper, na rubuta takarda shafi ko huɗu ne ko wani abu daban irin wannan. Aka yi mun gangami, aka tara mun duk 'yan jaridar duniya mazauna Kano a nan Bayero University. Na zo na gaya musu, na ce to, tun farko duk kasuwancin Najeriya ina hannun baki. Kamar da gaya maka, kamfanonin ga UAC, UTC, Jangwal, Labenta, Pizza, Gottschalk, CFO da duk shauran irinsu. Na ce kuma wato masana'antunmu duk na baki ne, suna hannun baki. Duk kamar dai wannan kamfanin ne kamar ga maka. Sannan haƙo ma'adan nan yawanci da mun baki da suke haƙowa. Sannan yanzu abin da rage mana noma, a ce za a zo a ba baƙi. To in an ba baƙi harkar noma a Najeriya da muke wajen 70 da wani abu bisa ɗari manoma, kuma da shi muka dogara mu rayu kowace irin rayuwa, ya kasance a ce an ɗauka an ba wa Indiyawa 80%. To mu me aka bar mana, musamman manoma da ake kira peasant farmers, wanda za su yi su rayu, wanda su da ba su da kowace irin rayuwa ko sana'a ko aiki ko wani abu na samun rayuwa sai noma da kiwo? In aka zo aka ɗauka aka ba su, su kuma me za su yi su rayu? Sai na ce sai dai in a yarjejeniyar za a ce to duk wanda aka yi identify a matsayin peasant farmer, manomi wanda yake madogari, wanda yake dogara da noma kawai rayu, to za a ce duk abin da aka samar na noman abinci a ƙasar, da shi da iyalinsa da duk wanda suka dogara da shi, za a ware musu duk abin suke buƙata na yau da kullum throughout the year har shekara ta ƙare, ba tare da ya nemi komai ba, kwantan kuci a ce shi ya noma. Idan ba haka ba, to babu buƙata. Wani shine ijaza. Abin ya samu karɓuwa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, aka yi ta nunawa ne a jarida da talabijin da mujalla da kowane abu. Abin ya doki gwamnati. A lokacin Grey Longe shine sakataren gwamnati. Tunde Idiagbon shine mataimakin shugaban ƙasa, Buhari shine shugaban ƙasa. Abin da ya je kansu, tashi da aka ce an rusa abin. Ba a daɗe ba sai daga an aiko min da takarda, ni Abdulkarim Ɗayyabu, ta ofishinmu na Chamber of Commerce, Industry, Mining and Agriculture nan Kano. Aka ce shugaban ƙasa ya amince in zama ɗaya daga cikin membobi guda bakwai, 7-man study group on industrial policy, mu je mu tsara masa yadda za a yi masana'antu don mu zo mu fita daga wannan ƙangin, ba lallai sai an gaito baki ba. Allah da ikonsa, muka zo mu bakwai nan a nan arewa da kaji, sai Dr. Lema Jibrilu, wani ɗan asalin Katsina mazaunin Kaduna, har yanzu ina nan ransa, wanda ya taɓa yin takarar shugaban ƙasa shi ma. Ya kasance muka zauna a ƙarshen Chief Chris Ogunbanjo, wannan abin ɗan tata ya taɓa gaya min cewa wannan ciyaman ɗin nawa, shi Chief Chris Ogunbanjo, duk abu da ke tsammanin Amin ɗan tata ya mallaka, wani ya ninka shi sau 10. A lokacin ana cewa duk ƙasar nan ba mai masana'antunsa. So shi ne shugabanmu na wannan abu. Muka zo muka tsara duk abubuwan, muka karaɗe duk wanda ya kamata mu karaɗe a nan Najeriya shauransu, muka fahimci matsalolin duk abubuwan nan. Muka zo tun daga lokacin aka ƙirƙiro abin da ake kira trade by barter, wato ban gishiri in baka manda. Muka ce to tun da yanzu ana cikin tsananin buƙata kuma babu kuɗin da za a yi biya buƙatar, saboda haka duk wani abin da muke buƙata a kowace ƙasa, za mu ce ko da ba ta harka da mai, to ta ba mu abin mu ba ta crude oil ɗin so sayar da man crude oil ɗin a ƙasar take so ta siyar. Allah da ikonsa abin ya karɓu. Aka fara yin wannan, duk masana'antun da aka kasa kammalawa, har da Gaskiya Textile ɗin ta na Baba Badamasi. Sai a lokacin da aka kammala ta ne ma Buhari da kansa izo nan aka buɗe ta da shi. Ya kasance duk irin abubuwan suka farfaɗo, duk abin da muke buƙata na irin abubuwa na commodities Kayan abinci ne, kayan duk masarufi, duk irin abin da muke bukata, za mu ba da gurɓataccen mai a bamu. Saboda haka, dan me mai gurɓataccen mai za mu sayo bashi? Mu ce duk abin da za mu yi da kuɗin za mu ba da crude oil a bamu abin mana. Ko kuma a sai mu karɓo ba kawai masu yin dokoki, mu karɓo a ba masu yin zartarwa, mu karɓo a ba masu yin alƙalanci, suna ƙasar duk abin da muke da shi na rayuwa. To saboda haka magana ce na yanzu. Na farko, kamar yadda ake ta cece kuce yanzu cewa wato ga irin halin da Bola Tinubu ya tsinci kansa, an nuna shi da shugabannin ƙasashe, musamman na Faransa da shauransu, ya je ga irin tarbar da aka yi masa da shauransu. To muna faɗakar da shi cewa duk irin tafiya irin wannan, kamar da na yi bayani a baya, in dai ta shafa maganar harkar tattalin arziki, memorandum of understanding, MOU, to wajibi ne sai an samu selective, wato 'yan kasuwa fitattu, ƙwararru da aka sani, wanda za a zo a ce da su aka tafi.
MOU,
Su kuma ba wai a gwamnatance za su ce za su yi harka da gwamnati kai tsaye ba, a'a, su ma 'yan kasuwa ƙasa za su zo su zauna, 'yan kasuwan mu a yi ba an ba shauransu, sannan gwamnati shigo. Kamar inda ko haƙo mai ba a yadda wani jami'in gwamnati ko mai kowane irin alaƙa da gwamnati a ce ina harkar mai ba, sai ɗan kasuwa, gogaggen ɗan kasuwa, international businessman, wani san in and out, black and white, ciki da waje, baki da fari na komai a kasuwanci, wanda yake da alaƙa da technical financial partners, ƙwararru masu tattalin arziki za su zo su haɗu su joint venture, a ba su wani participation, shi ya ɗauki wani participation, gwamnati ta ɗauki wani participation, kuma a sa gwamnati ta dinga nuta jami'an gwamnati ƙwararru na wannan fanni su riƙa sa ido, kamar ma'aikatan custom da immigration da sauransu, da kuma gogaggun 'yan jami'a wanda za su zo su taimaka su ga cewa abin da ake yi gashi a ƙididdige, idan ganga nawa aka haƙo gashi a ƙididdige, duk su kasance suna da information full, cikakken bayani da abin da yake bayyana a kullum. Ba wai kawai da ka a zo a ce don kawai in mutum shi ya samu abin da zai samu, dubi ba ruwansa dai abin da ya faru ya faru ba. Saboda haka magana ce in an zo kamar yadda ake a mai ɗin nan, to haka in ma ma'adanai ake so a baro ta ƙasa ta zo ta haƙa a Najeriya, ba wai kai tsaye za ta zo ta ce za ta kawo mutane ta haƙa ba, a'a, mutanen masu ilimin kasuwanci gogaggu, kamar kwatankwacin da na kwatanta maka a haƙo mai, haka su za a ba wa lasin na haƙo kowane irin ma'adani a nan Najeriya, ya kasance su haɗu da wato masu buƙata a kowace ƙasa ce a duniya wacce muke da kyakkyawar alaƙa da su, su kasance su fahimci juna, a zo a riƙa haƙowa a kan adadin abin da farashi ya kama a duniya, muga cewa komai ya tafi akan ƙa'ida, ba wai gwamnati kawai a wannan lokacin ta yi abin da ta yake so, kuma wata gwamnatin ta zo ta yi ta rigima da wannan, ko kuma a zo a ce akan wannan ma sai an yi juyin mulki ba. Saboda haka magana ce na cewa yanzu misali, ai kaga na gaya maka yadda aka fara gina Najeriya kan noma ne da kiwo da sana'o'in hannu. Noman nan da kiwon nan da ƙwara da ƙaro duk suna ciki. Zuwa muka yi muka ce wasu su rinka haƙo mana ƙaro a nan, ko su rinka shuka mana ƙaro a nan? Ai kaga mu muke shukawa. Su za su suna mana sai ga irin wanda suke so, ga number one, ga number two. Number one kuɗinsa kaza, number two kuɗinsa kaza. Saboda haka magana ce mu da arzikinmu, mu za mu mu'amala da abubuwan da muke da shi. Akwai musu a tsarin da muka taso tun a wancan lokaci, akwai harkokin da sai wato a 100% ɗan Najeriya ne kaɗai zai yi. Tunda yanzu kamar zai jima ko dukanci ko rini ko saƙa ko ɗinki ko ƙira ta baƙin ƙarfe ko ta farin ƙarfe ko ta gwal, kuma sai na ce wani izo imin. Ai kaga magana ce ka bani sample ɗin da kake so in maka. In ba da injin da zan yi, je in nemo shi, ko kai ka siyo ka siya mun, ringa biyan ka da kuɗin abin da yake akwai. To sai ya kasance aka ce a'a, wai sai kawo da zai maka ƙira a nan, sai kawo da zai maka rini a nan, sai kawo da zai maka jima a nan, sai kawo da zai maka dukanci a nan.
Hatta kai wani za a ce ɗan China zai kawo da nan kaya Najeriya. Duk irin wannan abin da muke da shi a Najeriya na rini, wanda Prime Minister ta Ingila ta zo har Najeriya, har Kano, ta ga inda ake rini, aka nuna mata cewa gashi gashi, ta tambaya shekara nawa aka yi ana irin wannan da hannu. Ta aka ce shekara ɗaruruwa ko ɗari da wani abu. Ta ce, "What? But no progress." To yanzu kowane bai ishe abin kunya ba. Bayan da research tsohon Prime Minister marigayya. To kuma shi kenan sai mu tafi a ɓalɓalce, kuma a ce wannan ma mulki ba na soja ba, kuma na farar hula, na siyasa, na dimokuraɗiyya, kuma Muslim Muslim. Saboda haka nake ganin akwai buƙatar yanzu duk masu suke ganin cewa suna da wani haƙƙi a kasuwanci su farka, mu zo mu haɗu mu nemi haƙƙoƙonmu. Ba za mu zama beggars a cikin ƙasarmu akan haƙƙoƙonmu ba, mu ce sai mun roƙi wani ya taimake mu. Bashin Allah ya riga ya gama taimakon mu, kuma ya ci gaba taimakon mu tun da ya ba mu lafiya da ƙarfi da imanin za mu zo mu faɗakar. Kamar yadda Annabi ce, "Ballighu anni walau aya," ko aya ɗaya ka sani ka sanar. Kamar yadda Allah shi kuma ce, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Saboda haka magana ce na yanzu ba wata ƙasa za mu wuce ba ta wata dama ta wata haƙi wani abu ko ta yi mana haƙan komai ko ta yi mana koma me. 'Yan ƙasar za a samu waɗanda suka cancanta da a ba su alaƙa da abun su haɗu da wancan. Haka su 'yan ƙasar da jami'an gwamnati za su zama wakilan gwamnatin ƙasar su ne, su zama wakilan kansu 'yan kasuwar musamman. Su kuma wancan su tabbata irin quality ɗin suke so aka suka samu suka tafi da shi. Kamar ina ko a ma da muke yin abin nan, ko fatu da muka ringa aunawa, ai akwai number one, akwai grade one, akwai grade two. Haka ko a gyaɗan ma sai an yi zo an yi sakin ɗinta, an zo an duba an ga ta dace ake fita da ita. Ko ma meye sai an tabbatar da quality ɗinsa. Haka ƙaro, ni na kawo mutanen America mazauna Germany sun zo sun yi cinikin ƙaro a Najeriya. A wannan lokacin aka yi arzikin da ba a taɓa mulkin za a yi shi ba akan cinikin ƙaro. Ya kasance duk irin wani abubuwan yanzu aka zo duk an rusa irin wannan. To saboda haka idan za a zo a ce wani abu, magana ce na su su ba mu oda, mu mu zo mu tabbatar mun yi. Idan akwai injinan da aka fi haƙowa da su, sai su ba mu, kamar idda mu da muke da matatun mana, ai ba muka kera wato injin matatar man ba. Saboda haka za mu karɓo matatun ko mu siyo, mu riƙa biyan su kuma da kuɗin abin da muke ba su. Saboda haka kaga wannan trade by barter ce shi ma in disguise. Kuma maganar cewa ya wajaba, wato wajibin wajibinci, a zo a fara binciken duk abin da aka yi na karɓar bashi nan tun daga 1986 ɗin can na Bankin Duniya, World Bank da IMF, da rusa darajar naira, da structural adjustment ɗin da ake ta tsuki, ake ta tsuki, ake ta tantance mutane, da kuma irin wato tsageru da za a ce sun fi ƙarfin gwamnati mai soja da 'yan sanda da sojoji da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da duk abu za kira jami'an tsaro, a ce wai tsageru sun fi ƙarfinta. Ai ka san wannan, kamar ina sha faɗa, duk abin da ga an yi an yi an yi hana shi yaƙi hannuwa, to wasu hanawa da suke yi, ko kuma da hannunsu ake yi, ko kuma da saninsu ake yi, ko kuma suke sa ake yi. Saboda haka magana ce yanzu duk abin zai faru sai dai ya faru, kuma Allah ya sa alheri zai faru. Muna fatan mutanen nan su gane magana da muke gaya musu, soyayya ce muke wa kanmu muke musu. Duk wanda zai zo iga shugabanni akasin abin da ke gaya musu, maƙiyansu ne, ko maƙiyan ƙasar nan ne, maƙiyan bayan Allah ne na ƙasar nan.
To Allahumma amin, muna godiya.